Labaran yau kenan. A yanzu nan muka samu wani mummunan rahoto dangane da mummunan zaton da ake yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ake yi masa laƙabi da cewa wato an dakatar da shi, ko kuma wato an yi suspension ɗin shi, ko kuma mu ce wato an ba shi hutu har na tsawon wato watanni 6, inda wasu suka karyata hakan. Sai dai wato shi kansa mai magana da yawun wato gwamnatin jihar Kano ya fito social media inda ya karyata hakan, inda a yanzu za ku ji ta bakinsa. Sannan kuma za ku ji ainihin abin da yake gudana tsakanin juyin mulkin wato da sojojin Gabon suka yi wato shugaban ƙasar wato na Gabon din. Sannan bugu da ƙari, a yanzu yanzu nan za dai ku ji shi kansa wato abin da shugaban ƙasar Najeriya wato ya furta akan dukkanin wato wani wanda yi niyyar juyin mulki a cikin shugabannin Najeriya ko kuma sojojin Najeriya. Sai dai ku fara da wannan, ma'ana ku ji daga bakin mai magana da yawun wato gwamnatin jihar Kano, ku ji me yake faruwa.
Gaskiya wannan ba gaskiya bane. Babu wani kotun koli da ya wuce wannan muka zauna da shi a Abuja, domin sakataren wannan kotun koli da kake magana yana gurin na Injiniya Buba Galadima da sauran members ɗinsa. Sannan mai girma jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso ya aiko da takardar ba zai iya halatta wannan taro ba. Sannan mai girma Abba Kabir Yusuf ya je taron nan, mai girma Sanata Kawu Sumaila ya je, mai girma Speaker Jibrin Falgore ya je, mai girma ɗan majalisar tarayya na Nasarawa da na Gezawa da Gabasawa duk sun je, masu girma camomi iri na jiha 36 ciki har da Abuja, duka mun halarci wannan guri. Sannan mun tattauna a gurin ne, mun abin da ya kawo wannan zaman, mun gyara, mun samu gyararraki guda bakwai ne, wanda ƙudurruka guda bakwai wanda muka yi da su a wannan zaman da muka yi, kuma alhamdulillah da an yarda da su, yarda da su a wannan zaman da muka yi, kuma alhamdulillah da an yarda da su, an aminta da su. A ciki akwai yarda da gyaran constitution ɗin jam'iyya na NNPP, sannan akwai gyaran shi kansa logo, alamar jam'iyya, wadda ya bamu matsala a baya, ya haifar mana da faɗuwa zaɓe da wurare da yawa. Magoya ba su gane logon jam'iyyar ba. To alhamdulillah, wannan zama ne ya amince da a gyara logon, ya zama cewa za a gan shi, za a gane shi, domin a samu nasara a zaɓe mai zuwa. Na uku, mun yadda cewa a ƙara mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abba Kawu tsawon wata 6 domin ci gaba da harkar tafi da wannan jam'iyya zangon wata 6. Sannan 'yan majalisar mu na tarayya na Jigawa da na Kano gaba ɗaya sun halatta. Na huɗu, an yarda da cewa akwai mutum 10 da za a naɗa maciya amana wanda suka ci amanar jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata, wanda dama a zaman mu na can baya da muka yi an kafa kwamiti na mutum bakwai domin su tabbatar da cewa an hukunta wannan mutane su 15. To yau an tabbatar da an kore su ma daga wannan jam'iyya. Na shida, an ce da mai girma Dr. Musa Kwankwaso ya kamata a yaba masa, a gode masa, domin yadda ya samu jam'iyyar tana mataki na 25 a tarayyar Najeriya, amma ya mai da ta uku ko na huɗu a zaɓuɓɓukan da suka gabata, ya sa an samu gwamna, ya sa an samu sanatoci, ya sa an samu 'yan majalisar tarayya, ya sa 'yan majalisar jihohi daban-daban. To wannan kaɗai ya kamata lalle a jinjina masa, a yaba masa. Sannan na bakwai shine wanda muka yadda aka gabatar da ƙudurin kuma aka goya ƙudurin baya. Mu yawanci wanda suka halarci wanda sun goyi bayan ƙudurin baya, mu yawanci wanda suka halarci wanda sun goyi bayan wannan abu da aka yi. Saboda haka wannan abin da aka kenan a Abuja, su ko a nasu ba za ka samu ko masinja ya je wajen su ba. Saboda haka wannan mutane muna musu kallon sojin haya, ba ma yan NPP ba ne, kuma ma zancen mun kurege ne, amma an yi din to ba shi da tushe ba na makama.
To Dungurawa, kasancewar tun makonnin baya aka fara jin raɗe-raɗin nan ana zargin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yi wa jam'iyya zagon ƙasa. Idan ba rami, mai ka rami?
Da yanzu kai in an gaya maka wannan ka ji a labarai sai ka yadda? Mutumin da ya kawo gwamna, ya kawo sanatoci, ya kawo 'yan majalisar tarayya, ya kawo 'yan majalisar jiha, sannan jiharsa take ƙarƙashin wannan jam'iyya, shi wanda suke zargin sa yayi cin amana su ko mai suka yi? Wannan shine magana gaskiya. Ai kai ma da ganin abu mai yiwa ai shi ake yiwa, amma abin da yake ba sauƙi buru.
To wannan kenan. Idan kuma muka ruga cikin abubuwan da suke faruwa wato a cikin faɗin duniya, ko kuma idan muka ce muka yi waiwaye da abubuwan da suke faruwa ga dokokin da wato zababben shugaban ƙasar Najeriya ya kafa wato akan wanda yi tunanin juyin mulki wato a gare shi, ko kuma wato ya kawo shawara ga wani babba ko kuma wato wani ma'aikacin gwamnati, inda ya yanke shawara ko mu ce ya yanke hukunci kai tsaye ga dukkanin wani wanda yi tunanin haka, a yanke shi ko kuma mu ce a kashe shi kai tsaye. Idan muka ruga akan abubuwan da suke faruwa wato a faɗin duniya, idan muka shiga cikin wato babbar ƙasar wato kamar ƙasar Gabon, inda shugaban ƙasar wato ya samu matsala ga juyin mulki da aka yi mishi, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa an riga an rantsar da shi ga wato sakamakon zaɓe da ya ci, amma sai dai ga abubuwan da suka faru, wato an samu matsala inda aka ƙwace mulkin daga hannun shi. Kuma tarihi ya riga ya nuna cewa wato tsawon shekara 52 wato ahalin gidan wato wannan bawan Allah mai suna wato Aliyu wato ya samu matsala.
Inda cewa iya a kansa aka samu matsala, wato sojojin ƙasar suka yi mishi juyin mulki. Wannan abu tabbas mutane da yawa sun yi Allah wadai da faruwa wannan abu, kuma mutane da yawa sun ji haushin wannan abu, musamman ma ga abubuwan da aka yi waiwaye. Idan muka ɗauko asalin wato abubuwan da suka faru, ko mu ce asalin abubuwan da suka janyo dalilin da ya sa aka yi wannan bawan Allah juyin mulki wanda ake kira da Ali. Inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa wato gagarumin matsala ce ba ƙarama ba, domin me juyin mulki a yanzu an riga an fara. In ba ku manta ba, turƙa shi yaushe aka gama matsala wato ta juyin mulkin da aka yi wato ƙasar Nijar, inda shugabanni da yawa sun yi ca akan hakan, inda wasu da yawa kuma suka yi ta raɗe-raɗi akan maganganun, inda wasu da yawa suke ta cewa za su yaƙi ƙasar Nijar. To gashi ba a gama matsalar ƙasar Nijar ba, gashi wato an yi wato ƙasar wato Gabon. Mafi yawancin wato shugabanni da suke mulkar ƙasosi wato a yanzu wato hanjin cikin su ya riga ya kulle, ma'ana cikin su ya riga ya kulle ruwa, domin su kansu sun riga sun san da cewa komai zai iya faruwa a kansu. Wasu da yawa musamman ma mazauna wato ƙasar Nijar da kuma mazauna wato ƙasar Najeriya, inda suke cewa ina ma dai a ce shugaban ƙasar wato Najeriya aka yi wannan juyin mulki, domin duk duniya babu ƙasar da ake mulkin kama karya kuma ake mulkin da ba adalci a ciki wato kamar ƙasar wato Najeriya. Mutane da yawa suna ta Allah wadai da wannan mulki da ake yi wato a ƙasar Najeriya, musamman ma akan yanayin farashin abinci da yake mugun tashi da kuma wato farashi wato na man fetur. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin yadda za ta kaya ga dukkanin wato wani sirrika na 'yan siyasar duniya baki ɗaya.